Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan uwa musulmi, barkamu da sake saduwa a wannan karo. Kamar yadda muka saba gabatar muku da abubuwan da za su amfane ku a nan rayuwarku ta duniya da kuma rayuwarku ta lahira. Yau insha Allahu, saboda ganin cewa mutane suna yawan koke-koke, maza da mata, manya da ƙanana, ta ko'ina akan rashin lafiya, musamman ma abin da ya shafi sihiri da baki da ido, kambun baka da kuma hasada, na ga cewa ya dace in sake maimaita ko kuma in kawo wani bayani wanda zan yi, 'yan uwa musulmi za su yi wannan abin a gida, za su yi wannan abin a gida, la'alla Allah zai sa su yi muwafaka kamar yadda suka yi muwafaka a irin bayanai da muka yi lokuta da suka gabata. Yau bayanin da za mu yi, ina son mace ko namiji ya ɗau alƙalami a hannunsa ya riƙe, ya ɗau takarda ya rubuta duk abin da zan faɗa ɗaya bayan ɗaya. Insha Allahu Allah zai taimaka a yi muwafaka, saboda abu ne wanda yake mujarrab, da yawa mutane sun jarraba kuma sun yi nasara wurin lalata sihiri, ido, baki, hasada, kambun baka. Na farko, ka samu kofi ka zuba ruwa, irin babban kofin nan, ka zuba ruwa. Idan ka zuba ruwa, sai ka ɗauko wannan kofin ka kusantar da shi zuwa ga bakinka, ka karanta wa'annan ayoyi da zan ambata. Wa'annan ayoyi da zan ambata. Bayan ka ɗauko kofi cike da ruwa, sannan kuma ka ɗauko zuma ka ajiye a gefe, sai ka ɗau wannan kofin ba tare da ka haɗa da zuman ba a lokacin da za ka karanta, sai ka karanta ma cikin ruwan. Kuma lokacin da kake karantawa, ka kusantar da kofin nan zuwa ga bakinka, iskar karatun yana shiga. Hakanan duk aya ko duk aya biyu za ka ringa tofawa. Ga surorin da za ka karanta ko kuma ayoyi. Na farko, ka karanta Suratul Fatiha ko ƙafa ɗaya ko ƙafa uku ko biyar ko bakwai, gwargwado abin da za ka iya yi. Sannan ka karanta Ayatul Kursiyu, shi ma ko ƙafa ɗaya ko uku ko biyar ko bakwai, ba ƙayyadewa, gwargwadon abin da Allah ya sawwaƙa. Sannan ka karanta Suratul Ikhlas, kul huwallahu har zuwa ƙarshe, Falaki har zuwa ƙarshe, Nasi har zuwa ƙarshe, ko ƙafa ɗaya ɗaya ko uku uku ko biyar biyar ko bakwai bakwai, gwargwado abin da ya sawwaka. Ka tofa ma cikin wannan ruwa da yake cikin kofi wanda kake riƙe da shi da hannunka. Sannan kuma ka karanta wannan aya ka tofa, inda Allah ke cewa: walahu ma sakana fil laili wan nahari wa huwa sami'ul alim. Suratul An'am aya ta 13. Walahu ma sakana fil laili wan nahari wa huwa sami'ul alim. Suratul An'am aya ta 13. Ka tofa. Sannan ka karanta faɗin Allah: wa yas'alunaka 'anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa fayadharuha qa'an safsafa la tara fiha iwajan wala amta. Za ka tofa cikin wannan ruwan Suratu Taha aya ta 105 da 106 da 107. Wa yas'alunaka 'anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa fayadharuha qa'an safsafa la tara fiha iwajan wala amta. Suratu Taha aya ta 105 da 106 da 107. Ka tofa ma wannan ruwan. Sannan ka karanta faɗin Allah: falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi sihir inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amal al-mufsidin. Suratu Yunus aya ta 81. Zan maimaita: falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi sihir.
إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. Suratu Yunus, aya ta 81. Sannan ka karanta faɗin Allah: وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. Suratu Taha, aya ta 69. Zan maimaita: وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. Suratu Taha, aya ta 69, aya ta 69. Sannan ka karanta faɗin Allah: وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا، فجعلناه هباء منثورا. Suratul Furqan, aya ta 23. Suratul Furqan, aya ta 23. Za ka karanta wa'yannan ayoyi da na faɗa gaba ɗaya, ka tofa ma cikin wannan ruwa da ke cikin wannan kofi wanda kake riƙe da shi a hannunka. Idan ka tofa, sannan ka ɗauko zuma cokali 2, ka zuba ma cikin wannan ruwa da ka tofa wa'yannan ayoyi ciki, ko kuma cokali 1, gwargwadon yadda kake so. Idan ka sa ka juya ka haɗa su suka haɗu wuri guda, ka sha kafin ka yi buɗe baki, kafin breakfast, kafin ka yi buɗe baki ka sha. Sannan idan ka yi da safe, da azahar, ko kuma lokacin da ka tashi cin abinci, kafin ka ci abinci ka sha sau ɗaya. Wannan da ka yi sha na safe ya ƙare. Da rana ko da azahar za ka sake ɗebo ruwa cikin kofi ka sake karantawa kamar yadda ka karanta da farko, sai ka sha kafin ka ci abinci. Hakanan da daddare ko da magariba, kafin ka ci abinci, ka ɗau kofi ka zuba ruwa, ka karanta wa'yannan ayoyi da na faɗa da surorin, sannan ka sa zuma cokali 2 ko 1, gwargwadon yadda kake so, sai ka sha kafin ka ci abinci. A rana kenan za a maimaita wannan sau uku. Idan ka so, za ka ɗauko kofi uku daban-daban guda uku, ka karanta ma wannan kofin ruwan da ke cikin wannan kofin, ka haɗa da zuma, ka ajiye, ka sake ɗauko ɗaya kofin cike da ruwa, ka karanta, ka sa zuma, ka ajiye, ka ɗauko ɗaya kofin shi ma, ka karanta cikin ruwa, ka haɗa da zuma, ka ajiye. Kaga ka samu kofuna uku kenan, ka gama aiki. Da safe kafin breakfast ka sha kofi ɗaya, da rana ka sha kofi ɗaya, da magariba ka sha kofi ɗaya. Insha Allahu, wannan zai zame ma waraka daga cutar sihiri ko ido, kambun baka ko baki ko hasada. Wannan abu ne wanda yake mujarrab, ba wata matsala cikin wannan bayani, insha Allahu, bisa bincike na malamai. Saboda haka, 'yan uwa musulmi, idan ka yi amfani da wannan, ba mamaki ka ji wa'yannan abubuwa daga jikinka, ko ka ji jikinka yana ƙaiƙayi, ko ka ji gaɓɓanka suna ciwo, ko ka ringa jin jiri, ko ka ringa jin zuciyarka na bugawa, ko ka ringa jin ciwon kai, ko kuma baccinka ya ƙaru, ko ya hana ka bacci, ko kuma ka ji wasu abubuwa abnormal a jikinka. To da zarar ka fara jin wa'yannan abubuwa, idan ka fara sha, to ka ci gaba da sha continuously, kullum sau uku za ka yi a rana har tsawon kwanaki 7, insha Allahu. Duk wani abu wanda yake tare da kai na sihiri ko baki ko ido, insha Allahu zai lalace. Wannan abu ne wanda yake mujarrab bi iznillah. 'Yan uwa musulmi, idan ka sha wannan baka ji komai ba, to ka gode ma Allah, baka da matsala. Amma yana da kyau ka maimaita zuwa kwana 2 ko 3 ko 4, da yake magani ne, zuma magani ne, ruwa da tofi magani ne bi iznillah. 'Yan uwa musulmi, mace ko namiji, duk wanda wannan bidiyo ya isa gare shi, ina roƙonsa wa'annan abubuwa guda biyu ko uku. Na farko, ina roƙon duk wanda wannan bidiyo ya isa gare shi ya yi sharing ɗin wannan bidiyo domin musulmi su amfana. Sannan na biyu, Mu yi wa ƙasarmu Najeriya addu'a, mu roƙi Allah ya sa zaɓe da za a yi 2023 a gama cikin kwanciyar hankali da nutsuwa, ba hayaniya. Mu yi addu'ar duk wanda yake son ya kawo ruɗani a Najeriya, Allah ya ɗauke shi daga cikinmu. Sannan mu yi addu'a ga jihohinmu na arewa waɗanda suke cikin matsaloli, Allah ya tabbatar musu da zama lafiya. Wannan shi ne roƙo da zan yi. Kada ku manta mu da addu'o'inku na alheri, kamar yadda muke taimaka muku da irin waɗannan karatuttuka. Allah ya sa mu dace. Duk wanda yake da cutar sihiri ko hasada ko kambun baka, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya kare mu da kariyarsa. Duk wanda yake nufin mu da wani sharri ko sihiri ko kaidi ko ido ko baki, Allah ya ba mu kariya. Wa sallallahu wa sallama ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai wani karon insha Allahu.